Tare da shi ba na cewa shi ɗin yana bin sunnar Manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Domin babbar alama cewa kana son manzon Allah a ganka a raye kan sunnarsa. Da Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Fattabi'uni, kubini. Shi yasa za mu ga sahabbai koyi suke da manzon sallallahu cikin komi nasa, sai abin da ya zanto ya keɓanta da shi. Inda da'awa a baki son manzan Allah, son manzan Allah, da wannan shine, to ai da sahabbai an yi me, an same su akan haka. Amma sun san wannan ba shi ba ne samara din. Samara shine bin manzan Allah sallallahu cikin abin da ya ce ayi, cikin abin da ya ce a bari. To sai zamana in ka saba da wani, to ya za ka juya masa magana cewa ya taɓa manzan Allah? Yanzu wannan nuna cewa wato matsayin manzan Allah har ya zama arha da za a rinka wasa da shi, a kawo abu mai muni sai a ambaci sunan manzo Allah, ce ai wani kazan nan da ya ce ya zagi manzo Allah. Yanzu ko mahaifinka ne a matsayinka na ɗa na gari, ɗa na gari wanda ya san kimar mahaifi yake biyayya gare shi, sai wani ya zo ya ce maka wani fa maganan da ya faɗa fa babanka yake zagi. Wani ma sai ce wani fa maganan nan da ka ji yayi wallahi babanka yake zagi, ai zagi ne ga babanka. Wani ma zagi ne ga babanka. To kaga me yake nuna maka ana? Kaga yana nuna maka cewa kenan mahaifin naka ma ba shi da kima a wurinsa, kuma kai kanka bai kallon ka a matsayin mai hankali. Bai kallon ka a matsayin mai hankali. Saboda haka wajibi ne a kula da wannan. Yanzu magana ake akan batun kaciya. Dan uwa Lawan Abubakar hafizahullah magana yake ta ilimi, tataccen ilimi, tataccen ilimi, domin a ɗora mutane akan abin da yake tatacce. Manzo Allah sallam bai buƙatar ƙago masa hadisan ƙarya cewa wai sai an ƙara masa falala ko sai an ƙara ɗaga darajarsa. Ai ya wuce wannan, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya wuce wannan matsayin ai, ya wuce wannan matsayin ai. Zantowarsa manzon Allah kaɗai ai babu wata daraja da martaba sama da wannan. Sannan zantowar littafinsa alkur'ani ne, to ai babu wata daraja da martaba sama da wannan. Kuma Allah ya ba da shaidar cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake a sahihi Muslim da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, aka ce me ɗabi'un manzo Allah? Ɗabi'unsa alkur'ani ne, sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'unsa ai magana ta riga ta ƙare ai. To me buƙatar sai an kirkiro masa ƙarya, an yi ƙago abubuwa, a jingina abubuwan da suke masu rauni? To da haka dan uwa Lawan Abubakar hafizahullah yana ƙoƙarin ya bayyana cewa a wadatu da abin da ya inganta, ba sai an kawo abin da yake rababbe ba. Kamar yadda Abdullahi ibn Mubarak Abu Abdurrahman rahimahullah yake faɗa, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Al-Jami'u li Akhlaqir Rawi wa Adab as-Sami, yake cewa fi sahihil hadisi ghunyatun an saqimihi. Cikin abin da ya inganta na hadisi manzo sallam ai akwai wadatuwa ga kawo abin da bai inganta ba, abin da yake mai rauni, ba buƙatar wannan, ba buƙatar wannan. Saboda haka duk hadisan cewa manzo sallam an haife shi da kaciya babu wanda ya tabbata a ciki. Irin su hadisu Anas bin Malik radiyallahu an, wanda Abu Nu'aym ya fita a littafinsa Dalailun Nubuwa, haka at-Tabarani a littafinsa Al-Mu'jam as-Saghir, irin su hadisin Al-Abbas ibn Abdul Muttalib wanda Ibn Sa'd ya fita a kitabut Tabaqatil Kubra, irin su hadisu Abi Huraira, hadisu Abdullah bin Umar, hadisu Abdullah bin Abbas din aidan, duk babu wanda ya inganta a ciki, babu abin da ya tabbata. Kuma shi an gabace shi akan wannan. Ibn al-Jawzi a littafinsa Al-Mawdu'at da Al-Ilalul Mutanahiya duk ya bayyana cewa babu abin da ya tabbata, babu abin da ya inganta. Haka bayan sa irin su Ibn Kathir a Al-Bidaya wan Nihaya sun yi nuni akan wannan. Haka Az-Zahabi a Siyaru A'lamin Nubala a ɓangaren Asiratun Nabawiyya duk sun kawo babu abin da ya tabbata kan wannan cewa Manzo sallam an haife shi da kaciya. To maganar ma cewa lokacin da za a tsaga kirjinsa a nan Jibril ya masa kaciya, shi ma hadisi ya zo akan wannan, bai tabbata ba. Hadisu Abi Bakar kamar yadda yake a littafin Tarihu Badat Dimashq ibn Asakir a ɓangaren As-Sirah Nabawiyya, bai tabbata ba. Da haka babu wani abin da ya tabbata a babi. An gane da kyau? To tunda babu wani abin da ya tabbata, to meye batun kuma kawo abin da yake mai rauni? Ai manzo Allah ba wai ya kasa ba ne ko ya gajiya da har sai an masa mai lamba da fanti, ya wuce wannan matsayin ai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wuce wannan matsayin ai. Ba mun karanta baitin Ru'batu ibn al-Ajjaj ba fi diwanihi al-urjuzarsa, inda yake yaban wasu mata cewa lillahi darrul ghaniyatil muddahi sabbahana wastarja'ana min ta'alluhi. Me yasa budurwa kyakkyawa ake ce mata alghaniyatu? Saboda kyanta da dirinta tana wadatuwa ma ba sai ta yi shafe-shafe ba, ta yi faci saboda kyanta. To ai manzo Allah ya wuce wannan matsayin ai. Kyan da Allah ya masa da kyawawan ɗabi'u da matsayinsa sallallahu alaihi wasallam ya wuce sai ka kago masa hadisai wanda suke rubabbu raunana ka jingina masa sallallahu alaihi wasallam. Kuma magana cewa an samu wasu ma cikin gama garin mutane an haife su da kaciyar, a ce ya kwatanta batun arna da sauransu. To ai ta ma wannan maganar ba shi ya fara faɗanta ba. Ibn Jawzi din da ya waccan maganar a al-mawdu'at ai ya kawo, ya ce ko da ma ya tabbata cewa hakan ne an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce wannan ba zai zama abin da yake banta da shi ba, domin an samu daga mutane wanda an haife su da kaciya din. Haka a littafin sa al-mawdu'at. Kuma Ibn al-Qayyim a Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad da ya kawo shi ma ya tabbatar da haka. Kuma babu wani malami da yi wa Ibn Jawzi inkari akan wannan, an samu wannan. Kuma hatta wanda suke kafiran ma a lokacin su an samu hakan, tunda ana magana wadan ya ce hatta kafire. Yanzu Ibn Sayyad ai a lokacin manzo Allah kafiri ne, har yayi da cewa shi ma manzo ne. Da manzo Allah ya ji labarin abubuwan da ake faɗa a kansa, to dan ya bayyana halinsa a gane ga yanda yake, sai manzo sallam ya zo ya same shi. A ƙarshe sai yake ce masa, ni manzon Allah ne, shin ka shaida ka yarda da haka? Yake gashi Ibn Sayyad. Sai yake cewa manzo Allah sallam, ni ma ka yarda manzon Allah ne? Shi ma sai da awa ga da risala. Ƙarshe sai manzo Allah ce masa, ikhsa falan ta'adu wa qadarak, yi nesa ba za ka wuce abin da Allah ya kaddara maka ba. Mun gane ba? Na abin da ya shafi hallaka da tabewa na zama cikin rundunar ad-dajjal. Don haka har wasu daga cikin sahabbai ma suna ganin cewa shine ad-dajjal din ma, irin su Umar ibn Khattab, irin su Abdullah Ibn Umar, irin su Jabir ibn Abdullah, irin su Abdullah ibn Mas'ud. Suna ganin cewa shine ad-dajjal din ma da ake bayani wanda ya zo a hadisai. To amma abin da yake daidai shine dajjalun ne min ad-dajajila. Ga bayaninsa hadisai sun zo a kai. In ka ɗauki hadisu Abdullah bin Umar a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, hadisu Abdullah bin Abbas a Sahih al-Bukhari mukhtasaran ya kashi a taƙaice, hadisu Abi Sa'id al-Khudri a Sahih Muslim da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, hadisu Abi Tufail a littafin al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, hadisu Abi Dharr al-Ghifari al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin al-Husayn bin Ali al-Musannaf lil Imam Abdurrazzaq wanda at-Tabarani ta hanyar sa shi ma rawaito al-Mu'jam al-Kabir, hadisin Zaid ibn Haritha al-Musnad lil Imam al-Bazzar da al-Mu'jam al-Kabir, hadisu Abdullah bin Mas'ud a Sahih Muslim da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal. To duk in ka bi za ka ga bayanin waye Ibn Sayyad. Lokacin arne ne, kafiri ne.
Amma ya zo a littafin al-Musannaf lil Imam Abi Bakar bin Abi Shayba bi isnadin sahih zuwa ga Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, take cewa shi Ibn Sayyad an haife shi da kaciya, yana arne a lokacin, yana kafiri. Kuma haka al-Imam Abdurrazzaq Ibn Hammam shi ma ya fitar a littafinsa al-Musannaf bi isnadin sahih zuwa ga Urwa ibn Zubair, nan ma cewa Ibn Sayyad an haife shi yana da kaciya, kuma arne ne a lokacin. Duk daga baya bayan manzo Allah sallallahu ya koma ga Allah ya bayyana musulunci, amma tare da haka sahabbai suna kokonto akan musuluncin nasa, suna gani kawai da dujal ne, Dajjal ne. To ashe kaga ba wani abu ba ne wanda yake na abin nan da sauransu. Duk da wasu daga cikin malamai din suna ganin cewa manzon sallallahu an haife shi yana wanda aka ya zanto an masa shayi sallallahu, an gan shi da shayinsa sallallahu. Akwai wanda suke ganin haka. Shi Ibn Jawzi din yana daga ciki a littafinsa Al-Ilalul Mutanahiya da littafinsa Talqihu Fuhumi Ahli al-Athar. Duk da shi fa ya ce hadisai din ba su tabbata ba, amma sai yake ganin cewa hakan ne. Ga irin su As-Salihi a littafinsa Subulul Huda war Rashad, littafin sira ne. An samu wanda suke ganin haka ne, saboda magana ce wadda ta shahara. Shi yasa Al-Hakim a littafinsa Al-Mustadrak yake cewa labarai sun yi tawatiri akan cewa manzon sallallahu an haife shi. A Talkhisul Mustadrak yake cewa to ta yaya za a samu at-tawatiri bacin hadisin da ya zo ma isnadin bai inganta ba, balle kuma a yi magana cewa hadisai mutawatirai sun zo. To irin su Al-Qastallani a littafinsa Al-Mawahib al-Ladunniya, Al-Qastallani Ithafus Sadat al-Muttaqin ya ambace shi da dabtin Al-Qustallani bi dhammil qaf. To amma abin da yake daidai Al-Qastallani, an gane ba, Al-Qastallani. Da irin shi As-Salihi din a littafinsa Subulul Huda war Rashad, a cewa wannan tawatirin da yake nufi ba wai yana nufin tawatiri a istilahi na malaman hadisi ba, a yana nufin magana ce wadda ta yaɗu a wajen mutane, ta shahara. To kaga malamai suna da wannan istilahin kuma. Yanzu kamar As-Sakhawi da ya ce al-maqasidul hasana menene fil ahadithil mushtahara, kaga mashahuri yana nufin na istilahi ana, kaga ba shi yake nufi ba, ana abin da ya shahara inda al'amma. Al-maqasidul hasana fi bayan al-ahadith al-mushtahara ko kwatankwacin haka. To don haka babu wani iskali akai. Batun kuma tinkiya ko cewa tana zuwa da kwalli ko na mai kama da haka, ai ba abu ne sabo samun wasu dabbobi ya zanto suna yin tarayya da mutane ta fuskar wasu abubuwa. Akwai dabba ce amma sai ga Allah ya yi mata wani abubuwa kamar ɗan adam, sai ga ta ɗauki wata siffa ta mutum ko wani abu mai kama da haka. In ka ɗauki littafin Addamiri, ba Addumairi ba, kuskure ne, Addamiri, Kitabul Hayawanil Kubra, za ga misalai akan wannan, wadai da gaske za ga misalai akan wannan. Har a ciki ma ya kabatun cewa ai mutum zai iya auren aljana ma, kagan da sauransu. To kaga sai su haifi aljani kenan. To kaga ya kawo saboda nuna ana samun irin wannan tarayyar ta wasu abubuwa da sauransu. To wannan shi ne, duk da yake kuskure ne ba dare ba ne giftawar suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kuma ya zanto a ambaci sunan dabba ko sunan kafiri, wanda wannan kuskure ne ba dare ba ne. Wanda kuma shi ɗan uwa Lawan Abubakar hafizahullah, na san shi bawan Allah ne, mutumin kirki, ɗalibin ilimi mai son sunna kuma mai tsayuwa a kanta kuma mai son gaskiya. Shi kullun neman gyara yake da ƙararwa. Ko magana yayi ka masa magana cewa ba daidai ba ne, to zai nemi ina ba daidai yake baka masa bayani.
Dr. Ta kai ka sani ya taɓa yin wata magana, na kirawo shi na ce wannan magana kuskure ce. Ya ce to zai zo. Ya tako shi da Abdulmalik ya zo har gidana, muka shiga labirari na muka tattauna. Ya ce in bashi bashi, ya tafi kuma ya ƙara dawowa shi kaɗai. Nan ma muka zauna har da Malam Mu'azzam Khalid Suleiman, shi ma ya zo, muka zauna muka tattauna. Nan ma ya ce in ƙara bashi bashi. Haka bayan wannan ma ya ƙara yin wata magana wadda Profesa Muhammad Nissani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah wa ra'a shi yake gaya mun ba. Sai na kirawo mallawan na ce na ji an ce kaza da kaza, ka ce eh lalle shi fahimtarsa kenan. To na tura masa sauti ta WhatsApp nake bayyana masa cewa akwai kuskure a ciki. Ya ce Allah shiga wata malam, bari dai zan zo har gida. Saboda haka ya zo gida shi da barista Ishaq da kuma Malam Yahaya mai mota. Muka zauna muka tattauna wannan mas'ala. Saboda haka a Sheikh Lawan Abubakar ɗalibin ilimi ne, mutum mai son ƙaruwa, mai sauƙin kai. Shi yasa ni ban ga wanda ya gaji Malam Jafar bai ɗauki turba ta Malam Jafar wajen ilimi da son sunna da tsayuwa akan ta irin Lawan Abubakar. Ni ban gan shi ba har yanzu cikin dai tsare kunsa wanda suke da alaka da Malam Jafar ta fuskar ɗalibta. Saboda haka ɗalibin ilimi ne, mutum ne mai son ilimi, kuma har yanzu yana zuwa makaranta ya duka ya buɗe littafi a ja masa a fassara masa. Saboda haka ku daina hukunta mutum daga nesa. Kuskure na baki, subutar magana, wannan kowa zai iya yi, kowa zai iya yi. Karka ga wane ya subuci damar ka rusa shi, ka yi amfani da wannan damar saboda munafurci, to kai ma za ka iya faɗa cikin wannan jarrabawa. Muna buɗe ƙofar uzuri ga 'yan uwanmu, musamman mutumin da aka san shi akan sunna. Inda kun san rayuwar Lawan Abubakar da yanda ya taso, asalinsa ba Alaramma ne, gardi ne. Sudan ma da ya taɓa da karatunsa da allansa ya taɓa da tawada da alƙalami. To amma duk wannan abubuwan wanda gadanta yanzu ita ke cin kasuwa. Ƙwarai da gaske, musamman lokacin siyasa, in kana gardi kana shaki shafa kana abin nan, ai umara mara ba za ka rinka ta yi. Amma mutum duk ya watsar da wannan abubuwan saboda sunna, ya tsaya ya jajirce, ai abin a jinjina masa ne. Ƙwarai da gaske abin a jinjina masa ne. Saboda haka 'yan ɗari uku tsoron Allah, ku daina wasa da manzon Allah sallallahu alaihi. Ko da yake cikin 'yan ɗariƙun za ka ga masu hankalin cikinsu wanda suke da haske na ilimi da sanin ya kamata ba sa irin wannan magana. Zaka ɗauko irin su a Sheikh Ibrahim Saleh, ba za ka ji yana wannan abubuwan na kwaɓa ba. Duk da yake in ka ɗauki littafinsa Al-Iqtisad yana nan mujalladi 3 wanda ya kan aƙida, za ka ga a muƙaddimar yayi maganganu na batsa da cin mutunci da zage-zage kan Malam Jafar, duk da bai kama sunansa ba. To amma dai a zahiri ba za ka ga yana wannan abubuwan ba, saboda malami ne ya san me yake. To za ka tadda masu wannan hauka, za ka tadda jahilai ne wanda duk ba su wuce su zauna gaban shi Lawan ɗin bai koya musu karatu, wasu ma ba su kai matsayin almajiransa ba. To amma saboda ilimi ya zama abin wasa, ya zama arha, shikenan kowa sai ya kafa kyamara da sunan malami ne ya rinka raddi, kuma sai a mai da manzo Allah cewa shine kuma abin wasa. To Allah ya datar da mu, Allah sa mu wange lafiya, Allah ya tsare. Saboda haka in kuka nemi Lawan Abubakar zai same ku, kuma za ku zauna ku tattauna da shi cikin sauƙi. In ya bayyana yayi kuskure zai karɓa kai tsaye, ba shi da damuwa, ba shi da damuwa. Amma ko ba dalili fa to za ku yi ta turjawa da shi. To wannan shine. Saboda haka ɗalibin ilimi ne mai ƙoƙari, kuma bawan Allah mutumin kirki, Allah ya ƙara datar da shi da sauran ɗaliban ilimi na sunna da malamai. Wa bihadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kira sallah.